Kamar yadda aka sani, yau Allah ya ikon shi, Allah ya nuna mana cewa shi ne mai bada mulki ga lokacin da ya so ga kuma wanda ya so. Saboda haka rana ce ta murna ga wannan al'umma da jihar Zamfara.
Wace irin sadaukarwa za ka yi game da wannan nasara da ka samu?
To, kamar yadda aka sani, muna da ƙudurori daban-daban tun da aka fara neman wannan mulki. Na farko shine maganar tsaro. Da ikon Allah, tsaro zai zama tarihi a wannan jiha namu. Za mu yi duk abin da za mu yi, insha Allah, mu tabbatar da cewa mun kare rayukan mutane da kuma dukiyarsu da ikon Allah.
An yi ta yaƙin neman zaɓe, yau gashi Allah ya sa an kai ga nasara. Wani tabbaci za ka ba al'ummar jihar Zamfara na ganin cewa an bai mara
Alhamdulillahi, rana ce ranar murna da duk wani masoyin Zamfara da kuma 'yan Zamfara. Saboda haka, kamar yadda muka zagaya lokacin da muke fafutukar neman wannan mulki da irin ƙudurorin da muke da su na kawo zaman lafiya, na ci gaban ilimi, kiwon lafiya, noma da makamantansu. To yanzu za mu ƙara ɗaura ɗamara don mu tabbatar da cewa al'umma sun yi alfahari da wannan mulki da Allah ya bamu. Insha Allahu za a ga canji, za a ga sabuwar Zamfara.
To me saƙonka ga al'ummar jihar Zamfara?
Saƙona na farko, ina godiya ga Allah. Na biyu, ina gode masu bisa ga irin jajircewa da suka yi, suka tabbatar cewa ba a zalunce su ba, suka tabbatar cewa sun kasa, sun tsare, sun raka, sun tabbatar da cewa an faɗi wane ne wanda Allah ya ba wannan mulki. To kuma alhamdulillahi, mu ne Allah ya ba. Saboda haka ina ƙara godiya gare su, kuma ina ƙara kira gare su da su zama masu bin doka. Kada wani wanda zai yi wani abu na tashin hankali ko wajen murna da makamantansu. Ina so in tabbatar masu cewa tsaro, lafiya, in Allah ya yarda, shine na farko, shine a sama akan irin abubuwan da za mu masu da yardar Allah. Insha Allah.
To me za ka rufe a ƙarshe?
Ina so in ƙara godiya ga Allah Maɗaukin Sarki, mai kowa mai komi, da ya nuna mana wannan rana, ya tabbatar mana cewa shi ne mai bada mulki. Saboda haka, alhamdulillahi, fatana shine mu duƙufa da addu'a, don addu'a tana kayar da komi. Saboda haka ina roƙonsu, ina bara addu'a ga al'umma baki ɗaya don me? Don ci gaban wannan jiha tamu, insha Allah. Ina ƙara godiya ga mataimakina, Malam Mani, Malam Mummuni, da su Malam Wadatau da suka fafutuka suka tabbatar cewa ba a zalunci al'umma ba, da kuma duk wanda ya ba da gudunmuwar shi akan wannan tafiya tamu. Saboda haka, alhamdulillahi, kuma ina masu godiya ƙwarai da gaske. Fatanmu shine Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amari namu, kuma yanda ya bamu wannan mulki, ya yi mana jagora don mu yi ma al'umma adalci, insha Allah.